Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta bayar da tallafin karatun digiri na biyu ga wasu daga cikin ɗalibai 'yan asalin jihar a jami'o'i daban-daban. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da bayar da tallafin karatun digiri na biyu ga ɗalibai 'yan asalin jihar guda 240. Gwamnatin ta ɗauki nauyin karatun ne na jami'o'i masu zaman kansu da suke a jihohi daban-daban na ƙasar da zummar ba su damar zurfafa karatu. Ibrahim Adamu, hadimin gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya lissafo cikakken jerin jami'o'i da aka ware domin tallafin. A saƙon Ibrahim Adam da ya wallafa, jami'o'in da gwamnati ta amince aika ɗalibai a jihar sun haɗa da Maryam Abacha a Kano da Jami'ar Baze da ke Abuja, sai kuma Jami'ar Skyline ita ma a Kano, da Jami'ar Okada, sai kuma Jami'ar Christian da ke Abeokuta da Belt da ke Ota. Sauran sun hada da Jami'ar Alhikima a Ilorin da Jami'ar American ta Najeriya da ke Yola a jihar Adamawa da kuma Jami'ar Alkalam ta jihar Katsina. Sanarwar ta bayyana cewa dukkanin ɗalibai mata da za su ci gajiyar tallafin za a bar su ne a jami'o'i da ke jihar domin yin karatu. Bayan sanarwar, jama'a da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda yawa daga cikin mabiya shafin hadimin gwamnan suka bayyana jin daɗin su. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.